Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Qalb, kashi na 25. An shiga tiyata da ƙarfe 5 na yamma. Shi yasa gaba ɗaya ward ɗin yake cike da familin Zabira. Don ko biyowa ta gefen ba a yi, saboda ba a buƙatar wata hayaniya. Damuwar Iyamu da kawu tsakaninsu da Allah ta fi karkata ne akan su sami ‘yarsu tukunna kafin su yi magana abin da ke cikinta. Shi yasa suka fi kowa ma damuwa. Ga Osi da Dr. Salman sai kira suke yi, sun hana kowa sukuni. Ƙarshe ma dai kusan kowa kashe wayoyinsa yayi, wasu kuma suka sa ta a silent. Mahmud ne tare da Maduba a ofis ɗin Dr. Khalil Zabira, wanda har yanzu wani bai shiga ciki ba, suna jira. Maduba ne kawai ke ta wayoyinsa. Shi ko MD Zabira yana zaune ne ya harɗe kafafuwansa, idanuwansa a lumshe, sai karkaɗa kafa yake. Ana fitowa daga sallar magariba, nurses na fitowa daga ɗakin tiyatar, fuskar su ɗauke da murmushi da farin ciki. Tun kafin ta ƙaraso duk suka miƙe suna kallonta, bakinta sake sai murmushi take. An sami baby boy. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Su ne kalmomin da suka karaɗe gurin a take, kowa na ta washe baki. Ummi kam tana faɗa idanuwanta na cikowa da hawayen farin ciki. Haka ma Iyamu da kawu da ya kasa zama guri ɗaya, ya fita waje ya dawo. Anti Zara ko karo na farko da ta ji idanuwanta kamar za su ciko da hawayen kwaɗayin samun dukkanin abin da Amatu ke samu, musamman irin wannan soyayya daga kowa, ga kuma bebinta ta samu. Amdala Maduba ya lokacin da nurses biyu suka fito da jaririn dunkule cikin wani katon farin bargon jarirai a cikin kwalba. Babu wanda aka bari ya shiga ɗakin kwalbar jariran sai Maduba da Mahmud, saboda jaririn bai da lafiya sosai. Dan gaba ɗaya ma kalar fatarsa ta ɗan sauya. Sai dai tabarakallah, jaririn yana da haske sosai, da dogon hanci kamar duka iyayensa. Mahmud Maduba ya miƙa wa shi yana taya shi murna samun ƙaruwa tare da addu'a, sannan ya fice. Shiru yayi, a karo na farko ya ji hannuwansa na rawa game da ɗaukar abu. Saboda kaf rayuwarsa yana tunanin wannan ne karo na biyu da ya taɓa ɗaukar jariri, dan bai da wanda zai haihu ya bashi ɗan shi ya ɗauka. Karo na farko da ya taɓa ɗaukar jariri shine lokacin da matar wani babban abokin kasuwancinsa Abdullahi ta haihu. Lokacin suna Greece. Shi ne ya masa huɗu ba ma saboda shakuwar da suka yi. Sai kuma yau da Allah ya bashi ikon ɗaukar ɗan ɗan uwansa, wanda yake shine ubansa a yanzu. Ko da ko a ce Khalil ɗin na raye, ya san shine zai masa huɗu ba. Bare yanzu da yake gaba ɗaya haƙƙin yaron yana kan shi. Fuskarsa ya ɗan buɗe a hankali ya kalla, wani sanyi da nutsuwar zamowa uba na shigarsa. Sai yanzu ne yake jin abin da Zara ke faɗa na son zamowa uwaye su ma wata rana. Haka kawai sai ya samu kansa da murmushin da ya sa nurse ɗin da ke tsaye kusan sumewa, tana kallonsa da dukkanin girman idanuwanta kamar za ta cinye shi. Ɗago shi ya kai fuskarsa gurin kunnensa, ya karanto masa kiran sallah da addu'a tare da sanya masa dukkanin albarkarsa da kuma yi wa Khalil addu'a. Sai da ya ɗan jima kafin ya miƙa wa nurse ɗin, aka maida shi cikin kwalbar ya fice. Ofis ɗin Dr. Fatima ya nufa, wadda ta gama sauyawa ta yi sani na fitowa daga tiyata. Tana zaune tana harhaɗa kayan tafiyar ta gida. Sai gashi ya shigo. Nan ta sake masa bayanin alhamdulillah. Insha Allah Amatin dai komai lafiya, da ta watsake shi kenan babu wata damuwa. Sai dai jaririn ne kan bai da lafiya sosai. Kuma matsalar jaririn yanzu ba nata bane. Yanzu ya koma hannun Dr. Fatuhu, shine zai ji da matsalarsa baki ɗaya. Don haka shi zai ba su bayanin komai zuwa da safe. Sannan ta taya shi murna da fatan Allah ya kawo abin da sauƙi. Kusan a tare ita da MD ɗin suka bar asibitin zuwa gida. Don ko ɗakin da Amatin take bai je ba, ya wuce gida kai tsaye. Sosai suke ta hidimar kula da Amatin tun cikin daren da ta farka. Tuni nurses suka sake gyara ta, aka kimtsa komai. Ko da ƙarfe 10 na safe ta yi, kowa ya zo ya tarar da ita a zaune, hakan sai ya sa kowa farin ciki. To kusan dai murna kusan komawa ciki ta yi, saboda bayanin da Fatu ya yi musu dangane da jaririn, wanda yanzu haka da oxygen yake numfashi kaɗan-kaɗan, baya iya shakar numfashi da kansa. Sanyi ne da rashin motsawar jijiyoyin yawon jini a jikinsa suka yi masa mugun ƙarfi. Gashi ko ƙarfin kuka bai da shi, a taƙaice ma dai yana buƙatar canjin jini. Babu wanda ya kai Mahmud da Amata tashin hankali, sai Ummi. Abin da ya duk sai ya koma ba murna kamar ba haihuwa aka yi ba. A hankali ta warware ta samu sauƙi sosai, don kullum da kanta take zuwa ɗakin da yake ta dubo shi. Kwana 6 da yin CS ɗin ta murmure matuƙa, sai Dr. Fatima ta bata sallama. Amma saboda jaririn sai jinyarsa ta dawo musu sabuwa. Sai dai kullum tana zuwa gidansu ta yi wanka ta huta ta dawo. Ba tare da sanin kowa ba Mahmud ya bincika wani ƙwararren asibitin yara da ke Greece, take yasa aka yi musu shirin tafiya. Ya sanar da su Madubu, nan su ma suka yi na'am da hakan. Dan dama tuni shi ma Andi ya fara bincika wasu ƙasashen. Da Amatu da Anti Salamatu sai Ummi da ta ce za ta je aka haɗa tafiyar. Za su riga Mahmud tafiya, zai biyo su daga baya don baya son tafiya da mata. Andy ko shi ya zo gidan kawo da kansa ranar Laraba, ya gyara zama akan tabarmar da aka shimfiɗa masa a bakin masallacin ƙofar gidan. Sannan ya ce, Malam Sale, magana tafiyar yaran nan.
Ina ganin kamar zai fi wa kowa kwanciyar hankali idan aka ɗaura auren kafin su tafi, saboda su sami isasshen lokacin nema wa Khalil ƙarami lafiya. Daga nan har lokacin da Allah zai sa ya samu sauƙi, ba tare da mu mun shiga wasu wasi ba, su ma kuma ba su shiga takura ba. Shi yasa na ce a matsayinka na mahaifinta, zan sanar maka idan ka amince sai a ɗaura aure. Bayan sun dawo sauran abubuwan sa biyo baya. Numfashi kawu ya sauke yana muskuta a cikin jinjina kai. Kafin ya ce, to ni ma dai da baka zo ba ina da niyyar zuwa da safe, saboda zuciyata da ta kasa yarda min da tafiya haka nan sasakai, duk da ba ita kaɗai ba ce. Amma haka nan ne ta wasu wasan su sauran idan sun gaji dawowa za su yi a baro ta ita kaɗai. Sai hakan bai wani kwanta min a rai ba, gara a ɗaura kam, ni ma ya fi min nutsuwa. To shi kenan, na gode sosai Malam Sale, kuma insha Allah gobe za a aiko kuɗin auren. Idan ya so in Allah ya kai mu Juma'a sai a ɗaura, tunda ranar Juma'a da daddare za su wuce. Shi kuma Mahmud ɗin Asabar da safe zai bi su. Bayan tafiyar Andi kawu ya gyara zama, yana fiddo wayarsa daga cikin babbar rigarsa don ya kira Usi, saboda ya sanar da shi komai, don shi dama da iyalansa yake shawara. Kamar yadda ya yi tsammani, Usi ɗin ya yi na'am da yin auren kafin su tafi, don zai fi ba wa kowa nutsuwa. Da haka take suka ƙara tattaunawa, suka kai ƙarshe, bayan dawowarsa ai walima ta tare shi kenan. Cikin gida ma yana shiga kai tsaye ɗakin Amatin ya wuce, don ta dawo gida yanzu, duk da komai nata yana canza bira. Saboda ba wai an sallami Khalil ƙarami ba ne, kuma daga nan gidansu ya fi mata sauƙin zuwa asibitin akan kullum ta je daga Zabira. Kallon ta yi tana waya da Ummi a hankali, saboda gaba ɗaya ciwon Khalil ɗin ya karya mata da zuciya. Dan ji take kamar za ta rasa shi kamar yadda ta rasa babansa. Shi yasa ma ta ɗauki burin samun waraka akan tafiya nan da za su yi. Yanzu haka a matse take da su tafi, saboda tana ganin da sun tafi ɗin Khalil zai samu lafiya. Ganin tana waya ya fasa mata magana ya ƙyale ta har zuwa gobe, ya yi ɗakinsa, inda ya tarar da Iyamu ta kunna masa tsintsiyar ƙamshi bayan ta gama gyaran ɗakin, wanda dama tsafta ɗabi'a ta ce, san ba ta rabo da gyara da ƙamshi. Zama ya akan babbar daddumar tsakiyar ɗakin bayan ya cire babbar rigarsa, ya sauke numfashi yana faɗin, Iyamu zo ki zauna, magana za mu yi akan yarki. Ta jiyo ta kalle shi, ta ga dai babu alamun wasa a tattare da shi. Sai ta kunna sauran ɗaya tsintsiyar ƙamshin, ta soke ta a jikin ƙofar shigowa, sannan ta ƙaraso gefensa ta zauna tana faɗin, Allah ya sa dai lafiya, wannan nutsuwa da na ga kayi. Nufin ki banda nutsuwa Iyami, wato har yanzu duniya ba ta yi miki darasin yi wa miji biyayya ba ko? Ko kuwa dai saboda kin raina? Ta yi saurin katse shi da faɗin, dan Allah ya haƙuri, ya isa haka, dan kada mu koma halin. Dare ne har maƙota yanzu sai a jika. Kaga dai mun yi jika yanzu, dan haka wani abin ai dole mu bashi. Ni dai ka yi haƙuri ba nufi na kenan ba. Ya yi shiru kamar ya fasa zancen har tsawon wasu 'yan mintuna, kafin ya sauke ajiyar zuciya sake kallon ta yana faɗin, Andi ne ya zo da kansa ɗazun nan. Sun zo nema Mahmud auren Amatu ne, a bisa ga neman alfarma saboda ba sa barin matan 'ya'yansa su fita wani gurin daban su yi aure. Kuma dai ba laifi, ni ma na yaba da shawarar, saboda kwata-kwata bana fatan Amatu ta dawo gida ta zauna, musamman ta yi aure za ta sami ingantacciyar rayuwa, sai gashi ashe mijin ba mai kwanaki a gaba. Kasa barin shi ya karasa zancen iya mutai. Ta katse cikin tsananin mamaki da fargaban maganarsa da faɗin, mijin Zara fa kuke magana aura a Amatu, idan dai Mahmud ɗin da na sani kuke magana a kai. Wani kallo kawu ya mata cikin rashin fahimta, sannan ya ce, eh, shi fa mijin Zaran ake magana, wani abin ne? Ta ya kuke tunanin haɗa Zara da Amatu kishi fi sabilillahi bayan kun san yadda suke matuƙar ƙaunar juna? Ga kishi mugun abu. Dan Allah ku sauya shawarar nan, idan ba kuna son Amatu ta bar Zabira ne gaba ɗaya ba. Ba ga Salman nan ba? Shi a haɗa su mana. Amma dan Allah ina Amatu ina auren mijin Zara. Kallon mamaki da shashanci kawu yake mata. Cikin hasala ya ce, me ya kawo maganar kishi da rashin yiwuwa? Shi ne ya fi kowa cancanta da ya riƙe iyalin ɗan uwansa da kuma zamowa uban Muhammad Khalil. Mu shi muka duba, ba wai kishi ko wani tunaninku na mata ba. Kuma kin ga yadda suke ƙaunar junan nasu. Ai shi kenan, sun samu damar zama tare har abada. Kuma ba wai an yi ne don cin zarafin ita Zaran ba, an yi ne saboda ganin hakan ne ya kamata. Shi Mahmud ɗin ai tun farko aka yi zancen a gabansa kuma bai Musa ba. Don haka ni mai ya mace ba zai yiwu a samu tangarɗa daga gurina ba. Don haka ki aje magana kishi da rashin ya kamata a gefe tun kafin Amatu ta ji ta samu ƙarfin ji daga gare ki. Sannan banda abinki, shin ba abin farin ciki ba ne da jin daɗi tare da kwanciyar hankali a ce mun aurar da yarinyar nan a daidai yanzu da tafi buƙatar wanda za ta jingina da shi a matsayin miji kuma uban ɗanta? Kina tunanin duk yadda Zabira suke ƙaunata da bata kula idan tana zaune a gida wata rana ba za ta fuskanci juyin rayuwa ba? Wani kai tsaye zai sheganta ɗan nata, wani akan ɗan sai ya fasa aurenta. Shin kin manta irin rayuwar da ta fito ne? Bayan tsanani da jajircewar da Khalil aka samu ta watsar da komai, shine yanzu za mu bari ta dawo zaman banza wanda ba ma fata amma komai zai iya faruwa? To ki aje maganar shakuwarsu da ya kamatan ki, mu fuskanci ci gaban yarmu.
Don kuwa aure a gare ta yanzu shine babban rufin asiri. Numfashi ta sauke mai nauyi kafin ta ce, duk bayanin ka naji, amma bana saka ran wannan aure abu ne da Amatu za ta karɓa. Don kuwa a yanda na san tana jin Zara, to za ta gwammace mutuwa ba aure da ta auri mijin Zara. Wace irin magana ce wannan Iyami kike faɗa? Wallahi magana gaskiya kenan na faɗa maka. Amatu ba za ta yarda da auren mijin antinta ba, abin da nake gaya maka kenan. Don haka tun wuri kafin a zo a ji kunya kai magana da ita, don na fi kowa sanin ba amincewa za ta yi ba. Haba, ai ana barin halak ko don kunya. Amatu ta fi son ko ba soyayya tsakaninta da Salmanu ta aure shi idan har an mata dole, da dai ta auri Mahmud. Shiru kawu yayi, zancen iya muna sanya shi nazari. Idan har Amatu ta bijire ta dage, to tabbas za su ji kunya. Kuma dai Allah ya sani ya fi buƙatar ta yi aure yanzu da ta zauna zaman zawarci. Kuma gaskiya ba zai bari hakan ya faru ba. Zai tabbatar da ta amshi wannan aure hannu bibbiyu. Amma kafin nan ba zai sanar da ita komai ba sai an ɗaura auren insha Allah, ta yanda ko ta ƙi ko ta so ba za ta iya kuɓucewa auren ba. Ya kalli Iyamu yana tattaro dukkanin hankalinsa kafin ya ce, kada ki sanar da ita komai dangane da hakan sai bayan an ɗaura auren. Kin fahimta ko? Da mamaki ta ce, me yasa? Saboda kada a samu damuwa. Ta yi shiru ta ɗan yi nazari kafin ta jinjina kai ta ce, to shi kenan, amma dai da kun sanar da ita tukunna zai fi. Zan aurar da ita a matsayina na ubanta, bayan auren zan sanar da ita a lokacin da na ga ya dace, don haka na rufe zancen daga nan. Washe gari kamar yadda Andy ya ce, da yamma sun aiko da kuɗin aure tare da sadakinsu da kuma katin ɗaurin aure wanda aka bugo da safen. Sun karɓa tare da addu'a zama lafiya mai ɗorewa ga auren. Take maganar ɗaurin aure ta bazu ko'ina saboda fitar katunan ɗaurin auren ga kuma sanarwar gidajen rediyo da talabijin, musamman da ya kasance auren mutum ne mai suna kamar MD Zabira. Take abokan hulɗarsa manyan mutane suka fara kira suna taya shi murna tare da sa zuwa ɗaurin auren cikin muhimman ayyukansa na washe gari. Umman Zara ce ta fara jin wannan mugun labari wanda ya sa ta cikin tashin hankali da rashin nutsuwa, sai da ta kira Zaran, wadda daga bakin umman nata ita kuma ta ji wannan mummunan labari da ya sa kafafuwanta kasa ɗaukar ta, ganin ta ya ɗauke, ta silale a gurin ta faɗi zaune tana ƙoƙarin kiran sunayen Allah. Amma duk sun ɓace mata saboda tashin hankali. Da kyar ta iya cafko sunan Allah ɗaya ta furta, tana lalubar wayarta tare da shiga social media. Take kuwa ta riƙa cin karo da hotunan katin ɗaurin auren da kuma masu cewa za su so su ga hoton matar da ta yi sa'ar shiga rayuwar MD Zabira a karo na biyu bayan matarsa ta farko wadda har yanzu duniya bata santa ba. Mahmud Dahir Zabira da Amatullah K Sale su ne sunayen da take maimaita a kan hoton ɗaurin auren. Idanuwanta na son kawo ruwa, amma tashin hankali da tsoro ya ƙi bari. Sama ta nufa ɗakin Mahmud ɗin wanda tun ranar da ya dawo ya shige bai fito ba, ashe saboda ya san fitinar da ya ɗauko ne. Yau ko bugawa ba ta yi ba, kai tsaye ta buɗe ƙofar falon ta shiga, sannan ta nufi ɗakin kwanansa. Ta tura ta shiga, zuciyarta na wani irin harba da sauri saboda gab kwanyarta take da zautuwa. Bayani kawai take so daga Mahmud ɗin ko kuma Amatin, saboda wata zuciyar ta kasa yarda da wannan abin, sai tana kallon abin kamar a mafarki, sam ta kasa gasgatawa. Kwance yake akan gadonsa ya ƙure AC, idanuwansa a rufe, da gani ba bacci yake ba, sai dai kuma ba ta da tabbacin idonsa biyu. Farin wando ne da farar riga mara hannu a jikinsa, sai fararen kafafuwansa da yau bai saka wa safa ba, sun yi fari tas da su, tafin kafa tasa kamar baya takawa. Fuskarsa sai annurin kwarjini take fitarwa. Take ta ji hankalinta ya sake tashi da kishinsa, duk da ta san ba abu ne mai yiwuwa ba mijinta ya so Amatu, saboda halayensa sun yi gabas da yamma, san babu abin da zai sa ma ya iya kula Amatun a matsayin mata. Ƙarasowa ta tsaya a kansa za ta yi magana, sai kawai kuka ya kubce mata da ɗan ƙarfi. Bata san lokacin da ta durƙushe a gurin tana rufe fuskarta ba, kukan na ƙara tsanantuwa. Buɗe idonsa da suka yi jajir saboda pressure da ya shiga shi ma akan wannan auren, wanda ya yi magana da su Madubu, amma suka nuna babu fashi, kawai ya je ya shiri. Bai iya hayaniya ba bare gardama da manyansa, shi yasa kawai ya taho, don ba zai iya tsayawa hayaniya gardama da su ba, musamman da Andy ya fara ɗaukar zafi da ɗora laifin akan Madubu, shi yasa kawai ya taho ya bar su su yi yanda suka ga dama. Ya so ya wa Zara bayani, amma saboda sanda ya shigo ya ganta a cikin walwala, sai ya share da nufin idan ya dawo daga tafiya zai faɗa mata, ko kuma idan ta ji shi kenan sai su yi maganar. Tashi zaune a hankali tare da miƙewa tsaye, yana zuba mata idanuwansa da suka yi jajir. A hankali ya riƙa nazarinta, sautin kukanta na fita a hankali yana shigarsa. Sai kawai ya ji zuciyarsa da jikinsa sun yi sanyi, tausayinta ya sake shigarsa. A hankali ya durƙusa ya kamo ta ya ɗago ta, tare da sa ta a cikin jikinsa ya rungume ta sosai, yana ɗan bubbuga bayanta, ba tare da ya iya cewa komai ba. Kusan mintuna da dama suka shanye a tsayen yana sake bata kyakkyawar runguma, har sai da kukan nata ya rage ta koma ajiyar zuciya, tana sake shigewa cikin jikin nasa.
Zauna ya a bakin gado tare da zaune da ita akan cinyarsa, ya kwantar da kanta akan kafaɗarsa. Yana haɗe hannuwansa cikin na juna suka damƙe. Ya ɗago ya kalli cikin idanuwanta da ita ma shi take kallo. Ya sakar mata wani kyakkyawan murmushi da ya sa jikinta mutuwa. Ya buɗe baki a hankali ya ce, Zara, kada ki taɓa tunanin bana son ki, saboda irin rayuwar da muke. A rayuwata gaba ɗaya babu abin da na sani bayan kaɗaici. Ban saba rayuwa da kowa ba. Ban san ta ya zan sake cikin mutane ne rayuwar walwala ba a cikinsu. Mutanen waje su ne waɗanda na saba da su, saboda su ne mutanen da suka saba jana a jikinsu tun ba yanzu ba. Shi yasa su nake iya sakewa a cikinsu. Khalil shi ne kaɗai zan iya cewa familin da nake da shi, sai Madubo, wanda shi ma tsakanina da shi umarni ne kawai da ba da oda. Khalil shi ne kawai ɗan uwana da na sani, wanda yake tsananin ƙaunata da damuwa da ni tun muna yara. Har ya rasu ya banni ni kaɗai, na sake koma kamar bani da kowa. Shigowar ki rayuwata da farko na ɗauka kamar takura ne, amma daga baya na baiwa alaƙar dama da muhimmanci. Sai dai daga gare ki ba kya min kallon miji, abokin rayuwa, wanda za mu sake kamar normal ma'aurata. Sai kike min kallon abin tsoro, abin shakka, da kuma son mu yi rayuwa kamar yadda kowannen mu ke buƙata, wato ta rashin shiga takurawa wanda ya sani. Don haka ni ma na ce to bari in bari mu yi rayuwa irin wadda kika zaɓa, wato kowa ya ji da kansa, tunda ke biki ba mu wata dama ba. Zara, kada ki ɗauka wannan auren cin amana ne ko cin zarafi daga gare mu. Saboda kin sani, ba ni da sha'awar tara mata. Daga ni har ita yarinyar ma babu wanda aka yi magana da shi, wannan umarnin su Maduba ne. Kuma na amince da umarninsu ne saboda ina da ra'ayin ci gaba da kula da yarinyar da Muhammad. Don haka kada ki ga laifin kowa akan wannan magana. Da ni da ke mu karɓi sabon canjin da za mu samu. Ba na son doguwar damuwar da za ta kawo hayaniya a nan. Idan kin kwantar da hankalinki, wannan ba komai ba ne da za ki haɗa shi da wani labarin na daban. Ki yi saboda kanki, ki yi saboda ni, kuma ki yi saboda ita wadda za ta zo, saboda kowa ya zauna lafiya. Kin saba zama da ita, don haka yanzu ma ba wani sabon abu ba ne. Wani ƙaton abu ya zo ya tsaya mata a maƙoshi kamar zai toshe mata numfashi. Idanuwanta da suka fara kumbura suka yi jajir. Ta ƙura fuskarsa ido tana jin da a ce da hali da ta cire sansa a ranta ta huta da abin da take ji kamar za ta shiɗe. Sai dai kamar yadda ya ce ne, kowa ya ɗauki dangana saboda a zauna lafiya. Ba za ta tayar da hayaniya ba, sai dai tana buƙatar kasancewa ita kaɗai a halin yanzu, saboda tunanin abin da ya kamace ta. Don kuwa idan har Amatu ce za a aura a MD ɗinta, tana jin kamar ba za ta iya ɗauka ba. Gara ma a auro masa koma waye, amma ban da Amatu. Ba za ta iya kishi da Amatu ba, zuciyarta bugawa za ta yi. Sakinsa ta yi a hankali tana zare hannuwanta tana kallon cikin idonsa, da shi ma ita ɗin yake kallo, kamar ba shi ne dogayen maganganu yanzu ba. Shi ma sakinta ya tare da miƙewa, ta share hawayenta da suka kasa tsayawa, ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta kasa. Ta yi saurin juya masa baya tana tattaro jarumtarta. A hankali ta iya buɗe baki ta furta, insha Allah ba za ka samu wata damuwa akan hakan ba, in dai ta gefe na ne. Sai dai ka taya ni addu'ar ci gaba da jure hakan. Da sauri ta fice ta sauko da gudu ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta zauna a tsakiyar ɗakin tare da fashewa da wani irin kukan tsananin baƙin ciki. Tana rufe bakinta saboda kada ya sako ya ji ta. Anta Zara baiwa Allah. To amma fa akwai ƙura. Me kuke tunanin zai faru idan har Amatu ta ji me ake shirin aikatawa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.